Za a ji cewa iyaye sun ce suna kin damuwa da karuwar garkuwa da ɗalibai a faɗin Najeriya shekara 10 kenan bayan awon gaba da 'yan matan Chibok. Ma'aikata sun gabatar da buƙatar naira 615,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Gwamnatin tarayya ta ce bankuna ne za su ba da sabbin katin shaidar ɗan ƙasa ba hukumar NIMC ba. A ƙasashen ƙetare kuwa, an ji ƙarar fashewar waɗansu abubuwa a birnin Ƙudus yayin da Iran ta kai wa Isra'ila wasu hare da tsakar dare. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta ƙarshen mako, 5 ga watan Shawwal shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 14 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Shekara 10 kenan bayan garkuwa da 'yan mata guda 276 na makarantar sakandaren gwamnati da ke garin Chibok a jihar Borno, yayin waɗanda abin ya shafa sun bayyana damuwarsu kan yadda ake samun yawaitar sace ɗalibai tun daga shekarar 2014 zuwa yanzu a faɗin ƙasar nan. Na baya-bayan nan dai a cikin jerin sace-sacen da aka yi shine na ɗaliban Kaduna da aka bayyana cewar an ceto su a kwanan nan a Zamfara. Yayin na Chibok dai sun bayyana al'amarin a matsayin wata wutar daji, inda suke kira ga gwamnati da a dukkanin matakai akan su samo bakin zaren domin ganin an kawo ƙarshen matsalar. Yayin da a yau din ake cika shekara 10 da sace su, iyayen ta bakin wani tsohon shugaban ƙungiyar cigaban Chibok mai suna Keke Mota sun yi amanna cewa sauran 'yan matan kimanin guda 100 za su iya dawowa gida, inda har inda suka buƙaci gwamnatin tarayya akan ta sabunta alkawari. Haka kuma Mota ya shaida wa wakilin Caleb Jacob cewa za a iya yin wato tabbatar da ganin an kawo ƙarshen matsalar muddin aka haɗa ƙarfi da ƙarfe. Haka kuma ya ce za a gudanar da bikin cika shekara 10 da sace 'yan matan na Chibok a yau ɗin nan Lahadi a can Unity Fountain da ke Abuja da ƙarfe 2 na rana domin ƙara jaddada kira ga ƙasashen duniya akan su cika alkawarin da suka ɗauka na haɗa kai da gwamnatin Najeriya domin ganin an ceto 'yan matan. Hakan na zuwa ne yayin da ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa kan ta bi sauran iyaye da sauran al'umma, musamman ma na ragowar ɗaliban makarantar ta sakandaren Chibok ta gwamnati da aka sace daga jihar Borno, wajen kira ga gwamnatin tarayya akan ta ɗauki matakan dawo da yaran gida. Daraktan ilimi da ci gaban matasa da mata ƙungiyar ta kan na ƙasa, Rabaran Uzumba, a wata sanarwa da aka fitar daga birnin tarayya Abuja, ya nemi goyon bayan ɗaukacin 'yan Najeriya akan buƙatar sake ɗaukar matakai daga gwamnatin tarayya domin dawo da 'yan matan ga iyalansu. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati akan ta tattara dukkanin wani abu da ake buƙata ta kuma haɗa kai da hukumomin tsaro da suka dace wajen ganin cewa sun yi aiki da abokan hulɗar ƙasa da ƙasa don tabbatar da ganin an sako mutanen da aka kama ba tare da wani bata lokaci ba. Ƙungiyar ta addini dai ta bayyana cewa al'amarin ba wai iya abu ne mai muhimmanci ga ƙasa ba, al'amari ne da ya shafi gwada ƙarfi na ƙudurin ganin an kare haƙƙin tafiyar da 'yan ƙasa, musamman ma waɗanda suka kasance masu rauni. Rundunar Operation Haɗin Kai ta kama waɗansu mutane guda shida da ake zargin cewa suna kaiwa 'yan ƙungiyar Boko Haram kayayyaki tare da yi musu aiki a can yankin Mafa da ke jihar Borno. A cewar wani mai bincike kan harkokin tsaro da ke mai da hankali a yankin tafkin Chadi, ya bayyana cewa sojojin suna gudanar da binciken su ne na yau da kullum da ayyukan sintiri a lokacin da suka ci karo da waɗansu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne da ke samar da kayayyakin aiki ga 'yan ƙungiyar a ranar Asabar. Majiyoyin sun bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne da wata babbar mota makare da ƙaro da kuɗin sai kai naira miliyan 2. An dai bayyana sunan waɗanda ake zargin da Usman Gujja da kuma wani mai suna Abu Haman Dawud da wani mai suna Ramat Ibrahim da wani mai suna Hala Handum da wani mai suna Alhaji Kawu da kuma Bula Mahali Basoro. Waɗanda suka yi garkuwa da Mrs. Abigail, matar tsohon shugaban ma'aikatan tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, da 'yar aiki mai suna wato mai suna Patience Agute, sun buƙaci a biya kuɗin fansa naira miliyan 100. Wani makusancin abin da dai mai suna ta ya bayyana hakan a wata sanarwa da aka fitar a ranar Asabar, an da ya kai wa abin da tare da matarsa da kuma 'yar aikin gidansa hari a lokacin da suke Duba gonarsa da ke kusa da makabarta a Makurdi, babban birnin jihar ta Benue, da ƙarfe 6 na yammaci a ranar Juma'a. An kuma rawaito cewa mutumin da yake jiya rauni na harbin bindiga a wani asibiti da ba bayyana sunansa ba a garin Makurdi. An bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun yi magana da shi da ƙarfe 8 na safiya a jiya Asabar ta hannun waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙungiyoyin ƙwadago sun buƙaci naira 615,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar nan. Ƙungiyar ƙwadago dai, ƙungiyoyin ƙwadagon da suka ƙunshi ƙungiyar NLC da kuma TUC, sun bayyana cewa an cimma buƙatar ne ta naira 615,000 a ga wata ga shawarwari da aka cimma na ƙungiyoyin guda biyu. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon daidai ne masu aka sunansa ya faɗa wa jaridar Punch cewar buƙatar na iya ƙaruwa biyo bayan ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Idan za a yi tunawa dai, a ranar 30 ga watan Janairu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa kwamitin mutane 37 a Abuja kan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Wasu da ake zargin ƙungiyar fafutukar kafa a ƙasar Yarbawa ne a ranar Asabar sun mamaye sakatariyar gwamnatin jihar Oyo da ke yankin Akodi a Ibadan, babban birnin jihar, al'amarin da ya tilasta wa 'yan kasuwa da waɗansu mazauna yankin da suka haɗu da yankin Bodija da kuma yankin Awolowo Avenue da zama a cikin gidajensu tare da rufe shagunansu da makulli. Mutanen da sun rufe fuskokinsu sun kuma tsaya a wurare daban-daban a cikin yankin, inda suka jefa tsoro tsakanin mazauna yankin masu da kuma masu amfani da hanyar da suka tare. Ƙoƙarin da babban mai taimakawa gwamnan jihar dai akan harkokin tsaro Sunday Odukoya mai ritaya yayi domin kwantar da hankula da tabbatar da ganin cewa al'amura sun daidaita, amma batun ya ci tura yayin da masu fafutukar suka dage da kafa tutar su a cikin sakatariyar. Jami'an tsaro dai da ke aiki a sakatariyar jihar ba su iya tarwatsa mutanen ba har sai da 'yan sanda da sojoji suka sauran, inda suka kwantar da hankula bayan an yi nasarar fatattakar su. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta bayyana cewa an kama mutane 20 da ke da alaƙa da al'amarin. Ita kuma hukumar samar da lamba da katin shaidar ɗan ƙasa NIMC ta bayyana cewa za a aiwatar da shirin nan na tsarawa da kuma bayar da katin shaida na ƙasa ta hanyar bankuna waɗanda suka buƙaci katin. NIMC ta bayyana cewa tana aiki tare da hukumar kula da tsarin hada-hadar kuɗi na bankuna a Najeriya, wato NEPS, domin tabbatar da ganin cewar katunan sun isa ga masu buƙata. Cikin wani sako dai na ƙarin haske da hukumar ta fitar a shafinta na X, ta bayyana cewa za a bayar da katunan ne ta hannun bankuna da kuma tabbatar da ganin an bi ka'idojin da suka kamata tamkar katin cire kuɗi. A cewar saƙon, masu neman katin dai suna iya buƙatar ne ta hanyar yanar gizo a ƙarƙashin ofishin hukumar ta NIMC ko kuma bankunan nasu. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin dawo da shirye-shiryen tallafi ƙarƙashin hukumar ta bunƙasa rayuwar al'umma. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a dai Muhammad Idris ne tabbatar da haka ranar Asabar a wata zantawa da gidan rediyo Najeriya a can Kaduna. Ministan dai bai bayyana lokacin da shirye-shiryen za su dawo ci gaba da aiki ba. Idan za a yi tunawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Betta Edu a matsayin ministan jin kai da kuma rage fatara a ranar 8 ya watan Janairu, kuma ma'aikatar ta Betta Edu ita ce ke kula da shirin na NSIP. A ranar 12 ga watan Janairu ne dai shugaban kasa Bola Tinubu ya dakatar da dukkanin waɗansu shirye-shirye ne na SIP ɗin da ake gudanarwa na tsawon makonni 6 a wani ɓangare na binciken badakala da ake a hukumar da kuma shirye-shiryenta. Labaran na zuwa ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. Tumadalla, za iya kallon labaran na barka da asuba kai tsaye daga shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina faɗin duniya. Yanzu labaran barka da asuban zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda bama-bamai da dama suka tarwatse a birnin Kudus yayin da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran ta wanda Iran ta harba suka afka wa Isra'ila. Dakaru Musamman na IRCG, wato sun tabbatar da kai farmakin kai tsaye akan Isra'ila a matsayin ramuwar gayya kan kisan da aka yi wa mutanenta da waɗansu janar-janar guda biyu a ranar 1 ga watan Afrilu shekarar 2024 da muke ciki. Iran dai ta zargi Isra'ila da kai harin a ƙaramin ofishin jakadancinta da ke Damascus a na ƙasar Syria, wanda ya yi sanadin asarar rayuka da dama. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, bayan dai da aka harba jiragen marasa matuƙa, sojojin Isra'ila sun sanar da mazauna yankuna da ke da hatsari akan su shiga neman mafaka a lokacin da suka ji karar sauti. Akwai dai rahotanni da ke bayyana cewa Faransa da Amurka da Birtaniya na taimakawa Isra'ila wajen harbo jiragen. Sama da jirage marasa matuƙa guda 100 ne dai aka tabbatar da cewa sun kaddamar da harin akan Isra'ila tare da taimakon, wato tare da rahotanni suke tabbatar da cewar an kai harin ne da tsakar daren da ya gabata. To sakamakon ƙarancin iskar gas da ya kawo cikas ga ayyukan makamashi tun daga watan Janairun shekarar da muke ciki, yawancin kamfanonin roba cikin wutar lantarki dai yanzu haka na fuskantar wahala wajen samar wa abokan hulɗar su wuta ta tsawon sa'o'i 20, yayin da kamfanoni suke ƙoƙari wajen ganin sun cimma waɗannan bukatu na al'umma, musamman ma masu shan wutar lantarki a daraja ta ɗaya, wato rukunin A, da kuma takwarorinsu masu shan wutar lantarki a daraja ta biyu, wato rukunin B, da rukunin C da kuma rukunin D, suna shan wahala wajen samun adadin da suke buƙata daga inda ake samar da makamashin na ƙasa. Kakakin hukumar TCN da Mrs. Ndidi Mba ta shaidawa wakilin mu cewar ana sane da irin matsalolin da ake fuskanta, kuma ana zama da masu ruwa da tsaki domin ganin an kamo bakin zara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi nasarar wato hawa mataki na gaba na sama-sama a kan teburin gasar Premier da ake ci gaba da fafatawa bayan tashi wasa 5-1 a wadda suka fafata ita kenan, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta yi nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ci 4-0 a jiya a Asabar da suka fafata wasa. Irin ta huɗu 14 ga watan Afrilu a shekara ta 2014, waɗansu bama-bamai guda biyu suka tashi a wata tashar mota mai cunkoson jama'a a garin Nyanya da ke can jihar Nasarawa, inda suka kashe mutane akalla 88 tare da raunata waɗansu mutane a 200. Tashar motar dina da nisan kilomita 8 a kudu maso yammacin babban birnin tarayya Abuja. A kuma rana irin ta huɗu 14 ga watan Afrilu a shekara ta 1979 aka rantsar da sabon shugaban ƙasa Yusuf Lule, bayan da aka tilasta shugaban ƙasar Uganda Idi Amin ficewa daga ƙasar a lokacin juyin mulki da aka yi. Tumi sauraro, da kuma muka kawo ƙarshen labaran Barka da Asubar a wannan safiya, amma kafin mai salama, tun da farko an ji cewa iyaye sun ce suna cikin damuwa da karuwar garkuwa da ɗalibai a faɗin Najeriya shekara 10 kenan bayan yin awon gaba da 'yan matan Chibok. Ma'aikata a Najeriya sun gabatar da buƙatar naira 615,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashinsu. Gwamnatin tarayya ta ce bankuna ne za su ba da sabbin katin shaidar ƙasa ga ba hukumar nan ta NIMC ba. Haka kuma ƙasashen ƙetare, an ji cewar an ji ƙara na fashewar waɗansu bama-bamai a birnin Kodas, yayin da Iran ta kai wa Isra'ila hari da tsakar dare. Asa a baka ya fara taya, asa a baka ya fara taya, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, ko Lawale Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon. Barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi da ke fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.